Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta saka sharaɗin buɗe mashigar Hormuz. Haka zalika za ku ji cewa Iran ta ce matakanmu na kare kai ne zuwa yanzu, amma za su iya komawa na hare-hare, in ji ƙasar Iran. Haka zalika za ku ji cewa hare-hare kan tankokin mai sun rage zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz. Haka zalika za ku ji cewa Isra'ila ta kama Falasɗinawa tara bayan Yahudawa sun kulle su a cikin gidajensu. Haka zalika gwamnatin Yemen ta ce ta kai hare-hare kan wuraren 'yan Huti a sassa daban-daban. Masu saurare, ku gyara zama domin jin waɗannan jerin rahotannin labarai da muke tafa da su, kamar yadda muke kawo muku abubuwan da ke faruwa a ƙasashen ƙetaren. Iran ta saka sharaɗin buɗe mashigar ruwa ta Hormuz. Mataimakin shugaban harkokin siyasa na dakarun juyin juya halin Iran IRGC, Yadullah Jabani, ya ce Iran ba za ta buɗe mashigar Hormuz ba, sai dai idan Amurka ta cika nauyin da ke kanta ƙarƙashin yarjejeniyar Islamabad. A wata hira da ya yi da ƙungiyar matasan 'yan jarida ta Iran, Jabani ya ce dole ne yaƙin ya ƙare bisa wato tanajin yarjejeniyar Islamabad. Yana mai ƙarawa da cewa buɗe mashigar Hormuz zai biyo bayan cika alƙawarurrukan Amurka da ke cikin yarjejeniyar. Ya kuma ce mashigar Hormuz da tsarin da za a tafiyar da ita ba za su sake komawa yadda suke kafin ɓarkewar yaƙin ba. Jabani ya zargi Amurka da Isra'ila tare da ƙawayensu da ƙoƙarin ƙwace ikon mashigar Hormuz daga hannun Iran tsawon wato watanni. Amma ya ce duk da haka ba su iya yin nasara ba. Haka kuma ya ce tattaunawar da ake yi yanzu game da wata wato hanyar ruwa tsakanin Iran da Oman za ta kasance ne bayan ƙarshen yaƙin, yana mai jaddada cewa babu shakka yaƙin zai zo ƙarshe kamar yadda ya ambata. Hare-hare kan tankokin mai sun rage zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz. Rahotanni sun nuna cewa zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz ta ragu sosai cikin kwanaki 2 da suka gabata bayan hare-haren da aka kai wa tankokin ɗaukar mai a yankin. Lamarin na faruwa ne a daidai lokacin da tattaunawar Amurka kan warware rikicin da ke tsakaninsu ta tsaya cik. Bayanan kamfanin wato Kpler sun nuna cewa jiragen ruwa biyar ne kawai suka ratsa mashigar a ranar Asabar, yayin da babu ko jirgi guda da ya ratsa a ranar Lahadi. Wannan ya bambanta da yadda jiragen ruwa 31 suka ratsa mashigar Hormuz a ranar Asabar da Lahadi na wato makon da ya gabata. Haka zalika ƙasar Iran ta ce matakanmu na kare kai ne yanzu, amma za su iya komawa na hare-hare idan abin ya tsawaita. Matakin shugaban harkokin siyasa na dakarun juyin juya halin Iran, Yadullah Jabani, ya ce matakan da Iran ke ɗauka a yaƙin da ake yi a halin yanzu na kare kai ne, amma za su iya komawa na kai hare-hare a gaba. Da yake magana a wata hira wato da gidan talabijin da rediyo na ƙasar Iran, Jabani ya ce maƙiyan Iran ne suka fara yaƙin, kuma martanin Iran ya kasance na kare kanta ne. Iran ta kuma ce za ta ɗauki duk matakin da ya dace domin kare ƙasar da kuma daƙile barazanar maƙiya, tare da yiwuwar sauya salon martaninta idan lamarin ya buƙaci hakan. Ya ce rundunonin soja za su ɗauki sabbin matakai bisa umarnin da aka bayar, tare da ɗaukar duk wani mataki da ya dace don kare ƙasar. Tabbatar da tsaro da kuma daƙile barazanar maƙiya a lokacin da ya dace. Kalaman Jabani na zuwa ne bayan mai baiwa babban kwamandan IRGC shawara Muhammad Reza Naqdi ya bayyana cewa Iran ta yanke shawarar sauya aƙidar soja daga wato ta kare kai zuwa wadda ta haɗa da kai hare-hare idan an ga hakan ya zama dole. Haka zalika wato cikin rahotannin labaran dai, kamar yadda abubuwa ke bayyana, Isra'ila ta kama Falasɗinawa tara bayan Yahudawa sun kulle su a gidansu. Kamfanin dillancin labaran Falasɗinu na Wafa ya ce dakarun Isra'ila sun kama Falasɗinawa tara na iyali guda bayan sun shafe sa'o'i suna maƙale a gidansu sakamakon wani hari da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka kai. Rahoton ya ce maharan sun kewaye gidan Muhammad Sabet Majid Hassun da ke wato wajen ƙauyen Bet Imrin, arewa maso yammacin Nablus, na fiye da sa'o'i 3 a daren Lahadi.
Daga bisani ne sojojin Isra'ilan suka mamaye yankin tare da kama su duka, wato mutane taran da ke cikin gidan. Wannan na zuwa ne yayin da wasu iyalan Falasɗinawa uku ke ci gaba da kasancewa cikin gidajensu a ƙauyen Kusra, wato da ke kudancin Nablus, bayan wato da Yahudawan suka yi musu ƙawanya. Idan kuwa muka tafi zuwa ɗaya rahoton, gwamnatin Yemen ta ce ta kai hare-hare kan wuraren 'yan Huti a sassa daban-daban. Gwamnatin Yemen ta sanar da kai hare-haren bindigogi da na jiragen yaƙi marasa matuƙa kan wuraren mayaƙan Huti a yankunan Aljauf da Marib. Dakarun gwamnatin masu samun goyon bayan Saudiya sun ce sun kai harare 181 a sassa daban-daban cikin kwanaki 2, lamarin da suka ce ya yi sanadiyar mutuwa da jikkatar mayaka da dama. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa Yemen na fuskantar barazanar komawa cikakken yaƙi duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kafa tun shekara ta 2022. To masu saurare, kamar yadda kuka ji, waɗannan dai su ne cikakkun rahotannin labaran da muka kawo muku kamar yadda kuka ji. Babban jigon rahoton dai, har yanzu ƙasar nan ta Jamhuriyar Iran wato tana ɗaukar matakai wato waɗanda suke na kare kanta kamar yadda ta ambata. Inda kamar yadda mataimakin shugaban harkokin siyasa na dakarun juyin juya halin Iran, Yadullah Jabani, ya ce matakan Iran ɗin a yanzu tana kare kanta ne, amma idan abu ya tsawaita nan gaba, Iran ɗin za ta ɗauki matakin wato kai hare-hare idan har abin ya ci gaba da wato tafiya a haka. Haka zalika Iran ta saka sharaɗin buɗe mashigar Hormuz har sai dai wato Amurka ta cika dukkan nauye-nauyen da ke kanta ƙarƙashin yarjejeniyar Islamabad wadda aka cimma ta tun a wato lokutan da suka gabata, wanda shine sharaɗin da za a bi domin buɗe mashigar Hormuz ɗin. Haka zalika mashigar ta Hormuz ɗin a yanzu an samu raguwar zirga-zirga saboda wato hare-hare da suke wakana a mashigar ta Hormuz. Kamar yadda muka sani, Iran ta shimfiɗa sharaɗi da dokoki na shigewa ta mashigar Hormuz, duk wani jirgi da zai wuce sai da umarninta, wanda kuma ya saba to tabbas zai gamu da fushin ƙasar Jamhuriyar Musuluncin ta Iran. Wasu jiragen sukan saba wannan, inda babu shakka UAE ko a jiya ta zargi ƙasar Iran da wato hari kan jirginta na dakon man fetiri. Wannan dai abubuwa kenan da ke wakana kamar yadda
Wanda matakai ne da ƙasar Iran take ganin shine abin da ya daidai, domin kuwa ƙasar Iran a yanzu a shirye take, duk wani abu da zai fuskanto ta to fa za ta fuskance shi daidai kwatankwacin ɗaukar matakan da take ganin shine daidai. Wannan rikici dai tsakanin ƙasar nan ta Iran da kuma ƙasar Amurka abubuwa ne da kawo yanzu ba za a iya cewa ga lokacin tsayawarsu ba, duba da irin bambancin ra'ayi da kuma saɓani da juna da ake samu. To masu saurare, ƙarshen rahotannin labaran kenan. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun rahotannin labarai akan abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.